Da muna iya bakin ƙoƙarinmu wajen ganin mun kare lafiyar dukiyoyinku da abin da ya dace, amma hukuma bata san gaibu ba. Dole ne ku al'umma sai kuna haska mana wasu abubuwan, sannan za mu gane abin da ake ciki.
Ba ruwanmu da maraya a nan gidan. Ba ruwanmu da magana ba kuɗi a nan gidan. Ba mu da maganar wani tausayi a nan gidan. Ba mutunci. Saboda haka duk wanda kuka ba mu lambarsa, kuka ba mu lambar ƙarya, a kama mu, wallahi mutum sai ya mutu.
Ku taimaka mana mu taimaka muku.
Tarkon Alƙali.
Ndị be anyị kwenu. Ndị be anyị kwezuonu.
Mai Sana'a Investment Nigeria Limited ke gabatar muku da sabon shirinsa mai suna Tarkon Alƙali.
To akwai tashin hankali.
Ya za mu yi?
Dole da daddare ba za su fito ba, ba za su je ba.
To ba ta ɓaci ba yanzu?
Jami'an tsaro fa sun sa muku ido a wannan sana'ar taku.
Yanzu tashi za ka yi ka bi shi can gurin hukumar 'yan sanda.
Ta yi baya wani 'yan sanda suka kama shi da sarka aka faɗa.
Kai ya kamaci ka je ka bi wannan kes.
Kai ya kamata ka je.
Saboda san zuciya da kwaɗayi irin tamu, ana yaga mana wani abu wanda bai kai a kawo bai zama koma ba ga Allah.
Dan ko muna so mu ƙara zama lafiya da al'umma baki ɗaya, to mu tsaya gaskiya.
Wai har yanzu wai mutane sun ƙi su fahimci gaskiya inda take.
Za mu zaɓe ka, amma in ka doka ka je can ka manta da mu, wallahi wallahi na ce ma wallahi tallahi al'umma za su haɗa kai su dawo da kai wallahi.
To ya aka yi san me siyasa ma baba?
Idan me yasa aka naɗa ku? Dan me yasa aka zaɓe ku? Ba daidai ba ne, an zaɓe ka dan al'umma ne. Ka gyara.
Tarkon Alƙali.
Kasan mu ce, sai mu tsaya mu jajirce don mu gyara ta.
Duk wani alkawari da suka ɗaukan mana ba, mu har yanzu ba a cika mana ba.
Shi zai yawo yana inspection, yana inspection ya gano ƙofar gidan nan an share waye waye, haka ake yi.
Kafin a zaɓe mu wayan mu karau take, kana kira da daddare zan ɗauka, kana kira zan zo ma ko me kake, amma ina cin zaɓe babu ruwana da kai.
Sai mun fito da hanyoyin da za mu taimaka wannan gwamnati ta dawo kan hanya, mutane su kalle ta da ido na alheri.
Ka nuna min ni ba kowa ba ne, ni ba ubanka ba ne. Talaka sun hana idanunsu bacci, ruwa, zafi, sanyi, sun muku ruwan ƙuri'a. Ku wulaƙanta su, amma ku da kuke wakilan mutane kun ki ku taimaki jama'a. Mulki da zalunci baya dawwama.
A ɗebo yara masu jini a jika wanda za su fita su shiga su yi abin da za su yi.
Ya ake so mu zama?
Idan ƙasar nan Najeriya ta lalace, ina za mu je? So kake mu je Nijar ko Sudan ko Kamaru? Ta ina za su karɓe mu? Mu gyara namu ƙasar, mu ma mu ji daɗin zama a tamu.
Me amfanin cutar da talakawa? Abin da man ya wadata kawai.
Dan kidnapping ne, dan kidnapping ne.
Tarkon Alƙali. Wannan shiri zai ringa zuwa muku a YouTube channel mai suna Mai Sana'a Kano TV.
Magajiya ya ne, ɗan magajiya wai ya ne. Ku haɗa shi da police, ku haɗa shi da soja, ku haɗa shi da alƙali, ɗan magajiya. Sada shi da kotu, in ya ƙi ku tattarbe shi. Ku haɗa shi da gwamna, in ya ƙi ku mamake shi. Ɗan magajiya kai ne, ɗan magajiya. Gashi nan, ɗan magajiya. Daga ma'asa, ɗan magajiya. Gashi nan, gashi nan, gashi nan, jama'an nan tasa.
Allahu, Allahu, Allah, Allahu, Allah. Allahu, Allahu, Allah, Allahu, Allah. Shirya mana ɗan magajiya. Allahu, Allahu, Allah, Allahu, Allah. Allahu, Allahu, Allah, Allahu, Allah. Shirya mana ɗan magajiya.
Magajiya. Ya Allah, shirya mana ɗan magajiya. Ya Allah, shirya mana ɗan magajiya. Ya Allah, shirya mana ɗan magajiya. Ya Allah, shirya mana ɗan
Ma'alaga wata malam. Malam Muhammadu Sani. Malam Muhammadu Sani sau biyu.
Allah ya gafarta mana.
Kai. Sannu Malam Sani.
Sannu ka dai.
Ji daɗi ba Malam ma Sani abin da ya faru. Ashe haka abu ya faru Malam Sani, kuma ba gaya mun ba.
To, ai ka san bai kamata mutum ya kai ƙara Allah wajen mutane an jarabe shi da wani ɗan Mai ta surutu.
Iya. Haka ɗin ne, haka ɗin ne. Wannan wato ya yi daidai da irin abin nan da ake cewa ɗan kuka mai jawo uwa jifa.
Gaskiya ne.
To wannan dai gashi ya faru a gida.
Gaskiya ne.
Muna ji a nesa.
Haka ne. Ka san lamarin Ubangiji.
Na'am.
Ba zai zama kowane lokaci abin da kake so shi Allah yake so ba.
Na'am.
Yau. Ina jin ai na taɓa baka wani labari. Da ba na ce maka irin wannan damuwar da ɗan adam yake yi. Zamanin Musa alaihi salam. Allah ya mar wahayi ya ce akwai wani mutum kai kaɗai ka fi daraja a garin nan, amma ya kusa mutuwa, ya ƙoƙari ya mutu a hannunka. Sannan Musa alaihi salam ya ta yawo yana tambaya ba wani mara lafiya a nan, har ya zo aka ce eh, yana cikin kangoncan.
Allahu akbar.
Ba mai kula da shi, ba shi da lafiya, bai da ko anini.
Allahu akbar.
Da ya leƙa kangon ya gano shi ya tada kai da gunguman ƙasa, kan ya ƙarasa ya mutu.
Allahu akbar.
To dama dai ya kasan sunansa Kalamullah. Nan da nan sai ya tambayi Ubangiji ya ce, ya Ubangiji.
Allahu akbar.
Ka ce duk garin nan ni ne na fi wannan daraja kawai a gurinka. To me yasa ka bashi da talauci da yunwa da rashin lafiya a kango ba mai kula?
Wayyo Allah na. Wayyo Allah na.
Sai Allah ya ce, Musa, idan ina son mutum ba yadda yake so in so shi zan so shi ba.
Allah sarki.
Saboda haka wani lokacin Allah ya dora ma bala'i ita ce soyayyarsa.
Allahu akbar.
Wani lokaci kuma in ya ni'imta ka ita ce bala'in, dan wuta za ka.
Wannan gaskiya ne Malam Muhammadu Sani.
To shi yasa In an samu damuwa a matsayin ɗan adam dole ne ka damu.
Allah, mun gode maka.
Amma in ka damu kar ta yawa.
Kaga ga wanda bai sani ba in ya shiga damuwa wannan ma wa'azi ne. Kar ka ga ka shiga damuwa kamar ba a son ka ne.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Wataƙila ma san da ake maka ne yasa.
Eh, to ai ba mu san me yasa Allah ya turo mana shi ba kuma ya zama mana haka.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Allah ya rufa asiri.
Shi dai wannan yaro ne mamaki da yadda aka tsince shi da yadda haka ta faru. Kuma a ce wai maimakon kyautatawa kuma sai jawa kai.
Wallahi ya zama ɗan kuka a wajen mu. To amma kamar yadda na gaya ma, hikimar Allah yawa gare ta, kuma sirrin rayuwa yana ƙarshen ta, ba a san yadda ƙarshen sa zai
Wallahi gaskiya ne, wataƙila ma ya shirya da take Shiryar ma da take fiye da yadda muke tsammani.
To shine.
Allah ya shirye mu gaba ɗaya, yara kuma Allah ya musu albarka, shi ma kuma addu'a mu gare shi, Allah shirye shi.
Na gode.
Mu ma ba tsira muka da shaiɗan ba, shi sharrin shaiɗan bai fi ƙarfin kowa ba. Ya ba annabawa ma zai musu sharri sun fi ƙarfinsa, balle mutu kururu. Allah mun gode maka. Na ji labari wannan Alhaji Hamisu shi ma ya ji labarin wannan abin da ya same ka.
To, wa ya gaya masa?
To ka san zancen duniya baya ƙuda. To a ƙarshe ma sai ya ce dai in ka samu dama ni da kai sai mu je wurin
To ba matsala.
Yaron kirki.
Ba matsala.
Allah ya ƙara rufa asiri. Malam zan koma. Allah ya ƙara rufa asiri. Na gode, Allah ya saka da alheri. Amin, amin, amin. Allah ya gafarta Malam Alhaji Hamisu.
Ana lafiya?
Sakon da kai min nan gaya wa malam kana neman sa mu zo tare, gashi na kawo shi kuma Allah ya kawo mu tare.
To alhamdulillah.
Yawa.
Malam kana lafiya?
Wallahi lafiya kalau. Ya al'amura?
Alhamdulillah. Ashe haka abu ya faru.
Eh to ya za a yi kaddara.
To kakka damu. Duk wani abin da yake faruwa a ƙauye ba wanda ba zo nan an zo an sanar da ni ba. Kuma Da wannan abin yake faruwa, ai ya kamata sai ka sanar da ni.
Ai ka san shari'a ta yi kashedi.
Na'am.
Kada mutum ya riƙa kai yawan kai ƙarar Allah wajen mutane.
Eh, to kuma da akwai wannan.
Yawwa, in abu ya same ka, ka yi haƙuri. In ta kai intaha, to sai ka samu ɗan wani wanda kake jin ya kamata sai ka sanar, amma kai ta yawo kana gaya wa mutane ba daidai ba ne.
Haka ne. Wato kuma duba da irin abubuwan da kai mana, mu dai gaskiya ba za mu taɓa manta da kai ba. Eh. Ba irin abin da ba a yi mana ba. Duk wani abin da za a yi wa mutum ya biyo bayan ilimi, a hannunka muka yi karatu. Kai mana goma ta arziki. Saboda haka mu ba za mu taɓa manta da kai ba wallahi. Yanzu abin da dai nake so da kai, ka je ka kwaso iyalanka ga baki ɗaya ku dawo nan gidan da zama. Kafin mu ga kuma abin da Allah zai yi.
Eh? Alhaji Hamisu?
Ai yayi mana komai wallahi. Yanda kana ganin sa ɗin nan, a hannunsa ne karatu. Yayi mun komai. To saboda haka yanzu menene ne ni kuma ba zan iya masa ba? Abin da yafi wannan ma zan iya masa wallahi.
Allah ya maka albarka, Allah ya sa albarka cikin dukiyarka, Allah ya ƙara rufa asiri. Ai wato samun irinka ba kowa ba ne ake samu, da yawa an fi manta kyautar jiya sai ta yau aka sani.
A mu kam insha Allah ba za mu yi wannan ba, ba ma cikin wayannan mutanen.
Kai ku gashi ta yau din ma, ta jiyan baka manta da ita ba balle kuma ta yau. Allah ya saka da alheri. Allah ya saka da alheri.
Eh.
To Alhaji, ni ba abin da zan ce sai dai in ce Allah ya saka da alheri.
Madalla.
Domin an ce Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda duk bai gode wa mutane ba, to ba zai gode Allah ba.
Na'am. Na'am.
In har ka ga mutane ba cancanci ka gode musu ba, to in ka ce ka gode Allah ma ƙarya kake.
Haka ne.
Domin duk abin da zai ma ta silar mutanen yake.
Haka ne.
Tunda kai ba annabi ba ne, ba da kai zai hulɗa ba.
Haka ne kam.
Eh, to kaga kuwa Annabi ya ce wanda ya ƙarfafa sila, wanda ya kau da sila ya yi jahilci.
Alhamdulillah. Haka ne fa.
Wanda ya kuma ɗauki sila ya mai da ita ta ce wani abu, ya yi kafirci.
Haka ne fa.
Eh, duk mutumin da ya ce ungo bai kamata ka manta da shi ba, ka ce ba daidai ba saboda Allah ne ya maka. Allah ne amma shi ne sila. Eh.
Ba komai.
Abin da zan yi sai mai addu'a, kai ma Ubangiji Allah ya taya ka a cikin al'amuranka.
Amin, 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 amin.
Wallahu fadar samawati wal ardi. اللهم إني أسألك وأتوجه إليك بجاه نبيك محمد صلى الله يا محمد إني أتوسل بك إلى ربي.
Alaihi wasallam. Amin.
Na gode, kuma Allah ya da nan da jibi.
Na'am.
Za ka ga.
Insha Allah, to ba komai. Amin, amin. To madalla, mun gode. To amin, amin. Madalla, madalla. To madalla, alhamdulillah. Maimuna, jiya ba ina baki labarin wani bawan Allah ba?
Eh.
Da nake ce da ke ya koyar da ni addini? To gashi nan.
To gaskiya ne, sannun ku da zuwa.
Yawwa, sannu.
Na gajiya.
Lafiya lau.
Madalla.
Sannu.
Ina yinin ku? An zo lafiya.
Shi wannan bawan Allah shi ne mutumin da ya koya min addini da kike ta yabawa ɗin nan. Wallahi tallahi ya kula da ni, ya ilmantar da ni sosai yadda ya kamata. To ina zaune sai labari ya zo min cewa ya ɗan gamu da wani ibtila'i a ƙauye. Na ce to me zai hana ba zai zo nan ba? Shine na ce a je a gayyato shi. Ya zo nan, ya zo ya zauna da mu. Tunda ni ɗalibansa ne. Kin ga ko ba zai yiwu a ce malami na yana can yana shan wahala, ni kuma ni da nake ɗalibinsa ina nan ina fantamawa cikin jin daɗi ba. Saboda haka gashi nan ya zo tare da iyalansa, za su zo su zauna da mu. Tunda dai Allah ya hore mana wato guri mai kyau, yalwataccen guri, za mu iya zauna tare da su a nan a yi kwana 5 ma wani bai ga wani ba.
Insha Allahu, wannan ba wata matsala ba ne Alhaji. Gida gashi nan yalwatacce, Allah ya riga ya yalwata shi. Biyun su ma ukun su ma kowa zai iya zuwa ya zauna. Zaman duniya dai wannan ba wani abu ba ne ba.
Mun gode wallahi, madalla.
Wallahi.
To madalla, to ga su nan.
Madalla.
To Alhaji, a farko dai Allah ya saka da alheri.
Madalla, amin amin.
Eh, amma ni ma ina da ɗan abin da ya kamata in faɗa.
To madalla.
Na farko, Cikin ɗan abin da zan faɗa, nazari ne na abin da ka iya zuwa ya zo. Daga cikin maganganun ma'aiki sallallahu alaihi wasallama akwai inda yake cewa ittaqi sharra man ahsanta ilaihi, ka ji tsoron sharrin wanda ka kyautatawa.
Haka fa.
Dalili shine duk inda aka samu kyautatawa, to in an tafi an daɗe akan iya samun kuma munanawa.
Ƙwarai.
Wannan Ubangiji ne bisa hikimarsa da ba lallai ɗan adam ya sani ba. Allah ya halicci mutum da rauni kamar yadda ya faɗa a cikin Alƙur'ani, don haka sai ya lulluɓe shi da rahama. Kamar misali, kaga mala'iku ba sa ci, ba sa sha, ba sa sha'awa, ba sa haihuwa, ba sa tsufa, ba sa rashin lafiya, ba sa mutuwa. Mu duk muna yi. To kuma wanda ya yi wa'yancan ba sa yin wa'yannan abubuwan shine ya yi mu muke yin wa'yannan abubuwan. To don haka shi kuma baya zalunci. Da ya yi mu da rauni sai kuma zagaye mu da rahama. Su ko Alhaji, ba na jin ka taɓa jin an ce Allah zai gafarta wa mala'iku. Ai ba su komai ba.
Haka fa.
Eh, mu ne dai da mu da aljanu ne ake cewa za a gafartawa in halin a gafarta mana yayi. To saboda zaman tare yau da gobe na san ba za a rasa ɓata ba wata ran. To shi ne nake so idan hakan ta faru, in abu ne ƙarami, mu daga wajen mu za mu yi haƙuri. Ku ma daga wajen ku sai ku yi haƙuri don kun ɗauko mu. To da Allah sai a yi haƙuri kuma a yi magana a ce abin da aka yi ɗin nan a gyara. Mu a wajen mu ba laifi ba ne. Idan Sayyidina Umar, Allah ya yarda da shi, ya ce madalla da wanda ya yi mana kyauta da kurakuranmu.
Haka ne fa.
Idan ka nuna masa ya yi kuskure, shi kamar ka ɗau wani abu ka ba shi ne.
Gaskiya haka To madalla.
Eh. Yawwa.
Ba komai.
Allah ya rufa asiri. Mun gode, Allah ya ƙara sutura.
Amin amin.
Madalla.
Amin amin. Madalla.
Mama, dama akwai wani guri da na ɗan ce a baku inda za ku zauna. Saboda haka ki tashi ki je ki nuna musu, sai ki ɗan ƙara su gyara musu. Dama an gyara, sai ki ƙara su gyara musu.
To shikenan.
Ke kuma ga baba nan fa. Sai ki riƙe malam da kyau.
Ha ba dai daɗi, ai ba baba ba ne, da dai samu kaka da kaka.
To alhamdulillah. Madalla. Madalla.
Allah ya saka da alheri.
Sai ku je a abin.
Allah ya ƙara sutura.
Amin amin. Madalla madalla. Allah ya taimaka.
Madalla, amin amin. Amin amin. Dan alfarma annabi.
To ke kin ga wannan mutumin, ko ke ki riƙe shi da kyau wallahi. Wallahi wannan mutumin ai ina jin daga shi. To ba a ce dai ba a kuma samu wasu ba, amma kin ga wannan mutumin, duk wani abin da kika ga ina yi, wallahi shi ne ya ɗora ni a hanya. Lokacin nan ina neman in zama kangararre, ya jawo ni kusa da jikin shi, ya yi min bulala. Ina ganin kai mutumin nan ya addabe ni, amma sai yanzu nake ganin abin da mutumin nan ya yi min. Wallahi tallahi da ina da kuɗi, wallahi gina masa gida zan yi, in saya mar mota, in samo kamfaninnika guda biyu wato mallaka masa.
Yanzu nan ai gidanka ne, kuma ga su sun zo za mu zauna. Ni kuma insha Allah zan riƙe su tamkar iya.
Alhamdulillah.
Insha Allah.
Alhamdulillah, in ya so kin fito da shawara. Gaskiya za a san a ɗan samu wani ɗan fili. Eh, sai a saya, in ya so sai a gine musu.
Sai a gina musu ko bare.
Haba mutumin na ai alhamdulillah, ba abin da zan ce sai godiya.
Kuma je Sham'ash kamfanin warakar mu.
Sham'ash Herbal Medicine.
Sham'ash Herbal Center. Ina yan uwana mata, ina kira da ku garzayo kamfaninmu mai suna Sham'ash domin sayan maganinmu na sanyi na gargajiya. Masu fama da rikicewan al'ada wanda sanyin mara yake damunsu, musamman wanda ba sa haifuwa, ko su samu ciki ya zube, ko wayanda idan suka je fitsari yakan canza kala, ciwon baya, kaikayin gaba. Ina tallata muku ingantaccen maganinmu na kamfanin Sham'ash.
A shirye suke, sun riga sun shirya. Ina wanda sanyi yake damunsa in ya fito daga wanka? Ina wanda idan ya sha abu mai sanyi yake jin ƙaiƙayi a jikinsa, musamman ga masu zuwa su je su yi fitsari a ko'ina. Wannan abun yana haifar da cututtuka, shine za ka rinka ji in kai fitsari jikinka yana maka ƙaiƙayi.
Shahararren kamfanin maganin Sham'ash ne ya fito ya bugi ƙirji yake taimaka muku da magunguna irin na Hausa. Muna sarrafa magani kamar haka: muna sarrafa musamman maganin sanyi da na basir da na olsa da na typhoid da masu fama da matsala irin ta suga ko an yanke ma kafa. Ku neme mu a shagunan magunguna na Islamic Chemist. Ba da ka muke ba da maganin ba, sai da muka yi ilimi wajen sarrafa maganin. Muna ba ku ɗaiɗai kuma muna ba da sari akan farahi mafi sauƙi.
Wannan ingantaccen kamfani Sham'ash Herbal Medicine sun shirya muku sosai domin me su ba ku magunguna duk cututtukan da ka sani Allah ya saukar da su, ya saukar da maganinsa. Maganinsu na sha na ji daɗi, kuma kar a bar ku a baya.
A Kano ku neme mu a Sabon Gari, a Katsinan Dikko ku neme mu a Central Market Katsina, a Lagos ku neme mu a Matuwaf, ko kuma ku neme mu a Agege, ko ku neme mu a Alaba. Mutane mazauna Potiskum, ku neme mu a Central Market, ku nemi shahararren kamfanin Sham'ash a duk shagon da yake kusa da ku na magani. Mutanen da suke Kaduna, ku neme mu a Central Market Kaduna. Wannan shahararren kamfani yana taimaka al'umma da ciwon da ka sani da ciwon da baka sani ba. Ka neme mu ko a lambar waya ne, za mu sanar da kai, za mu gaya ma inda za ka samu magani mafi sauƙi.
Domin samun ingantaccen maganinmu na sanyi na gargajiya.
Za ku iya neman su ta wannan lambar waya musamman ko ta WhatsApp. Sham'ash, lafiya uwar jiki, babu bai fushi da ke, sai kun zo.
A'a, mama? Haba mama. Dan Allah ki bari.
A'a, bari.
Mama, shara kuma da kanki?
A'a, don Allah ki bari in yi shara. Na yi ta zama a gida shiru ba komai, na yi shiru ba aikin fari ba na baki.
Haba mama.
Ai ya kamata in ɗan yi dai shara dai kuma ai ba wani abu ba ne shara.
To ai mama ce akai ki huta. Ki zauna ki huta, akwai masu shara za su zo su yi insha Allah.
To ai baki sani ba. In kana dan motsa jikin da daɗi, kin ga a ƙauye ba mu zauna kawai ba. A ƙauye haka muna tsaki a daka ai nika ai wai duka dai. Kana dan motsa jikinka sai ka ɗan ji ƙwari.
Haka ne mama. Amma dai nan a zauna dai a huta. A zauna, kawo tsintsiyar. Kawo, a'a kawo, ba komai. Kawo, eh, ba komai mama. A je a zauna a huta. Eh. Yawwa. Allah ƙara lafiya.
Yawwa, amin amin.
Isiyaku! Isiyaku! Kai, waye haka ba sallama yake kiran suna na a tsaye? La ila. Ashe kai ne? Ni kake kira Isiyaku kai tsaye? Ba ko malam ko Alhaji, na san ba je haji ba. Amma dai malam ɗin ta samu mana. Duk da cewa ni ba malam ba ne, ana yin 'yar kara.
Ina neman albarka mana. In kuma tunaninka bana neman albarka, a gaya mun a kasuwar da ake siyarwa sai in je in siya.
Kaga ba neman magana nake yi da kai doguwa ba. Me ya kawo ka?
Shine saboda tsabar rashin adalci da yake ku ba kwa jin tsoron Allah, kuma ba ƙaunata ake yi ba, saboda ba ni da ɗan abin hannu, domin rayuwa ta riga ta zama yanzu in dai baka da shi da kai da banza duk ɗaya ne. Shi yasa ba a gaya mun ba, ka ɗauki magajiya da ita da Sani.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Magajiya kai tsaye ba hajiya ba baka ce fa.
To girma ta tai lokacin da aka aurar da ita tana yar 16, ni ina ɗan shekara 7. Shine fa.
Magajiyar?
Ita magaji Sani ma girma ta yi.
Sani?
Na gaya mar.
Sani?
Na gaya mar Isiyaku.
Baban naka?
Eh.
Ni kai ta ce min Isiyaku.
Na ƙara ma Isiyaku.
Na san ba ni na haife ka ba, Sanin da nake ganin uba yake gare ka. Ba malam.
Eh mana, ƙarƙari a ce ba ni da kirki ko?
Ba ka da shi.
To wanda ya raina tsayuwar wata sai ya hau ya gyara.
Da Allah ka taushen kunne.
Kawai ka ni fa ba zuwa ne kai mun tawizi ko tawili ba. Ka gaya min inda suke kawai.
Gaya min abin da ya kawo ka ko koma ciki.
Ka gaya min inda suke zan je.
Kai yanzu Malam Sani, Allah ya masa liɗifi. Allah ya yi masa liɗifi irin daidai gwargwado yadda kowa yake so ya samu. Ya samu. Ka ji ko?
Ni ban samu ba.
Yanzu abin da ya same shi, wani almajirinsa mazaunin binni shi ya zo ya ga halin da yake ciki, ya ɗauke shi can daga wannan gari ya kai shi binni, ya ba shi gandame man gida, yana can yana jin daɗi. Kai ko kana nan kana ragaita.
To.
Kaga sanda za a tafi an neme ka ba a ganka ba, ko ina an neme ka, ka tafi yawon shashanci.
Shi yasa aka tafi aka banni.
Don me ba za a baka ba? Kai waye? Yanzu ba gashi kana cewa Sani, kana cewa Magajiya ba?
Ba ku girmama ni ba.
Kai na fa san tarihin ka, tsunto ka fa Malam Sani yayi. Dan me zan girmama ka? Har kake cewa wani ni ka girmama, kai waye?
To tunda tsinto ne aka a maida ni ciki. A maida ni ciki. A gaba zan koma ba ne?
Ai wallahi ba za ka koma ba. Ka fito kenan. Ai yanzu da ka koma ciki, babban ciki za ka koma kabari. Ba dai cikin uwa ba, ya ƙare. Malam Sani shine sa'a na. Ni ba sa'an zancen ka ba ne, amma da ka biyo ta mutunci sai in gaya maka komai da komai, amma tun da tsiya ka zo ba da arziki ba, ni ka ga koma.
Ina za ka je? Ina za ka je? Ina za ka?
Ba zan koma ba.
Kawai sai a renan wayo kuma a ƙi nuna min inda iyayena suke.
To ka zo da arziki da lumana.
Tsinta ta akai.
Ka zo da lumana ne?
Eh, nawa aka tsinta a duniya ga sanan sun zama wani abu. Mutum nawa ne tsintarsa akai ga sanan a duniya sun zama wani abu.
Kai.
Laifina ne? Ba laifin wanda suka yadda ni ba ne?
Don haka fa aka ce tsincacciyar mage ba ta mage. Wayo Allah. Ashe gaske ne?
Kawai ka gaya min inda suke, in kuma ba haka ba, gaskiyar magana, ɗakin da kake kwanciya da kai da iyalinka a ciki zan shiga in kwanta in miƙa ƙafa har in ma ba haya akan gado. Ƙwarai kuwa.
Na san za ka aikata. A za ka aikata, ka ga tsaya in gaya ma. Idan ka je cikin birnin Kano, ka san Dala?
Eh, ban san Dala ba, amma ina jin labarinta. Ana hawan Dala a karɓar wa yara naira 5 5, naira 10 10, a ɗora su akan dala, a ce wai wa suka gani? Ba wanda suka gani.
Idan ka je ka ce ina ne Dala aka nuna ma. Idan ka nemi wannan dalan ka samu, sai ka ce kana neman gidan Alhaji Hamisu mai atamfa. Idan ya fito kuka gaisa, kai masa girma da arziki fa, ba irin yadda kai min ba. Wallahi idan kai masa tsiya-tsiya ka barar da garinka, ba zai gaya ma inda suke ba. Kai masa girma da arziki, ka ce iyayenka kake nema da wane da wane, kai ɗansu ne, sanda za su to ba a ganka ba ne, sai yanzu ka ji labari kuma shi ya ba su gida, zai kai ka inda suke, suna can cikin daula aljannar duniya.
To ba ni kuɗin mota.
Sisin kwabo ba zan baka ba.
A ƙar zan tafi.
Ai ko ina taka kuɗi, kai dai ba zan baka ba. A'a, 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 kai ka san ni ba haka nake ba.
Dan Magajiya, Dan Magajiya.
Ka nemi dai wanda suke a hakan ba ni ba. Mara mutunci, tantiri. Allah ya sa ma kakka samu gidan.
Dan Magajiya, Dan Magajiya, Dan Magajiya, Dan Magajiya, Dan Magajiya. Ya gundiri kowa, ya addabi kowa, ya sa musu zafi, ya hana su sukuni. Lamarin ba daɗi, sha'anin ba sauƙi, sha'anin ba sauƙi, lamarin ba daɗi. Ya hana su sukuni, ya hana su su zauna kalau, ya hana su sukuni, ya sa su ji daɗi, ya sa musu kunci. Dan Magajiya, Dan Magajiya, Dan Magajiya.
Duk da muna iya bakin ƙoƙarinmu wajen ganin mun kare lafiyar dukiyoyinku da abin da ya dace, amma hukuma bata san gaibu ba. Dole ne ku al'umma sai kuna haska mana wasu abubuwan sannan za mu gane abin da ake ciki.
Ba ruwanmu da maraya a nan gidan.
Ba ruwanmu da magana ba kuɗi a nan gidan. Ba mu da maganar wani tausayi a nan gidan. Ba mutunci. Saboda haka duk wanda kuka ba mu lambarsa, kuka ba mu lambar ƙarya, a kama mu, wallahi mutum sai ya mutu.
Ku taimaka mana mu taimaka muku.
Tarkon Alƙali.
Kawo mota mu je mana.
Mai Sana'a Investment Nigeria Limited ke gabatar muku da sabon shirinsa mai suna Tarkon Alƙali.
To akwai tashin hankali. Ya za mu yi? Dole da dare ba za su fito ba, ba za su je ba.
To ba ta ɓaci ba yanzu?
Jami'an tsaro fa sun sa muku ido a wannan sana'ar taku.
Yanzu tashi za ka yi ka bi shi can gurin hukumar 'yan sanda.
Cai baya wani 'yan sanda suka kama shi da sarka aka faɗa.
Kai ya kamaci ka je ka bi wannan kes.
Kai ya kamata ka je.
Saboda san zuciya da kwaɗayi irin tamu, ana yaga mana wani abu wanda bai kai a kawo bai zama koma ba ga Allah.
Dan ko muna so mu ƙara zama lafiya da al'umma baki ɗaya, to mu tsaya gaskiya.
Wai har yanzu wai mutane sun ƙi su fahimci gaskiya inda take.
Za mu zaɓe ka, amma in ka doka ka je can ka manta da mu, wallahi wallahi na ce ma wallahi tallahi al'umma za su haɗa kai su dawo da kai wallahi.
To ya aka yi san me siyasa ma baba?
Idan me yasa aka naɗa ku? Dan me yasa aka zaɓe ku? Ba daidai ba ne, an zaɓe ka dan al'umma ne. Ka gyara.
Tarkon Alƙali.
Kasan mu ce, sai mu tsaya mu jajirce don mu gyara ta.
Duk wani alkawari da suka ɗaukan mana ba, mu har yanzu ba a cika mana ba.
Shi zai yawo yana inspection, yana inspection ya gano ƙofar gidan nan an share, waye waye, haka ake yi.
Kafin a zaɓe mu wayan mu karau take, kana kira da daddare zan ɗauka, kana kira zan zo ma ko me kake, amma ina cin zaɓe babu ruwa na da kai.
Sai mun fito da hanyoyin da za mu taimaka wannan gwamnati ta dawo kan hanya, mutane su kalle ta da ido na alheri.
Ka nuna min ni ba kowa ba ne, ni ba ubanka ba ne. Talaka sun hana idanunsu bacci, ruwa, zafi, sanyi, sun muku ruwan ƙuri'a. Ku wulaƙanta su, amma ku da kuke wakilan mutane kun ki ku taimaki jama'a, mulki da zalunci baya dawwama.
A ɗebo yara masu jini a jika wanda za su fita su shiga su yi abin da za su
Ya ake so mu zama?
Idan ƙasar nan Najeriya ta lalace, ina za mu je? So kake mu je Nijar ko Sudan ko Kamaru? Ta ina za su karɓe mu? Mu gyara namu ƙasar, mu ma mu ji daɗin zama a tamu.
Me amfanin cutar da talakawa? Ai wanda man ya wadata kawai.
Dan kidnapping ne, dan kidnapping ne.
Tarkon Alƙali. Wannan shiri zai ringa zuwa muku a YouTube channel mai suna Mai Sana'a Kano TV.
Dan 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 magajiya, dan magaji.
Allahu Allahu Allah Allahu Allah Allahu Allahu Allah Allahu Allah shirya mana dan magajiya. Allahu Allahu Allah Allahu Allah Allahu Allahu Allah Allahu Allah shirya mana dan magajiya. Ya Allah, Ya Allah, Ya Allah, shirya mana dan magajiya.
Ya Allah shirya mana ɗan magajiya. Ya Allah shirya mana ɗan magajiya. Ya Allah shirya mana ɗan